Ku dage da karatu sosai, ku dage, ku dage, ku dage da karatu. Kuma irin waɗannan ranaku guda biyu, da jiya Alhamis daren Juma'a da yau Juma'a, ku ƙoƙari, wanda ba zai iya wa Annabi salati 1000 ba, to ya ƙoƙari kar ya kasa 500. In ba za ka yi 500 ba, karkare na 100, karkare na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rena alkhairi ko ya yake, amma kar a kwanta haka kawai. Shi yasa kwanaki can cikin nasihar da na yi na ce muku ku yi ƙoƙari wayoyin ku ƙarfe 10:30 ku dinga kashe su. Wayoyinku, wanda yake da azama har ta kai himmarsa tana so ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kar ya ba wayarsa ƙarfi da yawa. A cikin samari akwai mutanen da su himmarsu gaba ɗaya wargi ne da wasa, akwai waɗanda su kuma himmarsu Allah ce. To idan Allah ya taimake ka kana daga cikin waɗannan masu waɗanda himmarsu ta zama Allah ne himmarsu, to in 10:30 ta yi ka kashe wayanka, ka aje ta sai gobe, ko ka jona ta a caji, ka ɗauko carbinka. Waya shi umaci, yanzu yanzu nan za ka fara karanta wasiƙa, shikenan sai kuma sai a shiga Facebook, sai ka fara ganin maganan gwamna, maganan shugaban ƙasa, kidnappers, an kama wani, ba za ka ankara ba sai ƙarfe 4 na asuba. Wallahi malam, ina ba ku shawara. Kun ga dai yanzu gashi nan yanzu Alhaji Aminu ya gina makaranta a Sheikh Umar Sanda bin Idris. Wannan makarantar 'ya'yanmu ne ke karatu a ciki. Gobe za a gina wadda ku za ku yi karatu ciki. Wannan makarantar da ya gina ba wai ita kenan zai gina ba. Irin ku matasa zai gina wata danku, amma ku sani makarantar ba za ta cancanci kowa da kowa ba, sai wanda ya ɗan sami ido ko kaɗan ne a ilimi. Yasa kullum za ku ji ina cewa ku yi ƙoƙari ku koyi larabci, ku yi ƙoƙari ku samu saukan Alƙur'ani zuwa hadda, saboda nan gaba kaɗan idan Allah ya yarda aka samu basɗi, to dukkan ku sai kun samu ajin da za ku zauna ku yi karatu. Kar ka bari ran da aka buɗe irin wannan makarantar ya zama ba zai wa ɗauke ka ba, baka iya komai ba. Mu kuma nan gaba ba za mu ƙara zama da mutumin da baya neman ilimi ba, wallahi za mu sallame shi, domin zai zame mana nauyi da wahala. Duk fitintunu jahilai ke kawo shi, su suke kawo shi. Kai kana can gefe kana aikin ka na Allah, su kuma suna janyo ma fitina. Saboda haka ina ƙara gaya muku ku tashi ku dage. Kuma ina janyo hankalin waɗanda suke da ɗan ido koya irin su Malam Bashir, su Malam Ali, su Malam Ɗayyib, ku daina yin Hausa a gaban yara yaran nan, ku dinga yin Larabci. Duk wanda ya ji haushi shi ma ya je ya ji. Wannan Maulan Mushabul Fati ya koyar da mu haka. Mun sha zuwa ziyararsa Maiduguri, dan mun je da an shiga fadarsa sai ya fara yin Larabci. Dama bai magana da yawa. Akwai ran da bayan yayi mun tashi sai ya ce abin da ya sa nake Larabci saboda ku ji ku nemi ilimi, wanda bai ji abin da na faɗa ba ya je ya tambayi wanda ya ji. Ya ce dalilin shi ke. Kaga kuwa ai da kaskanci kullum sai dai ka je ka samu da Allah ne ya ce, da Allah ne ya ce, ai an ji kunya. Saboda haka ku tashi ku dage. Na gaya muku ku ji Turanci sosai, ku ji Larabci sosai, kuma ku zama kuna sana'a. Duk mutumin da ba zai nemi ilimi ba, to ya tafi ya je sana'a. Wanda ba zai sana'a ba, to ya je ya shiga halwa. Duk mutumin da ba zai sana'a ba, to ya shiga halwa, ya daina roƙon mutane. Idan Allah ya ga dama ya dinga aiko mala'iku su dinga kawo mai. Kar ku yi dariya, ku ne manya gobe. Ku yi ƙoƙari ku ja wa 'ya'yanku, wato ku sanya farin ciki a zuciyarsu. Ku yi ƙoƙari 'ya'yanku su yi alfahari ku ne iyayensu. Kar ka zo ka yi aure ka haihu, 'ya'yanka su dinga nadamar ya aka yi uwarsu ta aure ka. Ƙwarai kuwa mun ga irinsu.
Kaga yaro ya je yana nuna kanin babansa ko abokin babansa, ya ce shi ne baban shi. Bai so a nuna baban shi a ce shi ne baban. Kuma sanda abin zai zo, wallahi ba za ka sani. Yanzu ba ku da shekaru, ku dage, kar ku sa hutu ko son jin daɗi a rayuwanku. Kar ku damu kowace irin riga ku sa. Kar ku damu sai kun sa riga mai tsada ko riga mai kyau. Kar ku damu da wannan. Ku yi ta ƙoƙarin neman ilimi, sana'a, neman ilimi, sana'a. Da yawa za a ga mutum yana ta barazana yana sa riga mai kyau, gobe sai ka gan shi yana zuwa maula, bai da komai, dama ƙarya yake. Wani kuma yana sa riga ya gaggiya, ana mai dariya, ana rena shi, gobe sai ka ga yana da tireloli, yana ta sana'a a hankali a hankali har kuɗin ya taru. Saboda haka ku yi haka. Allah ya ba ku sa'a. In dare ya yi, ku dinga yawan nafilfili, ku dinga yi wa Annabi salati da yawa, ku daina yawan wani harkokin Facebook ɗin nan, wani waye, hatta WhatsApp ɗin nan da kake gani. Ina ganin da yawa yaranmu da yan uwa sai su ta buɗe group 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 group, su ta surutai haka marasa ma'ana. Ka zauna kai salati, duk ya fi wannan. Ka zauna kai salati, duk ya fi wannan. Saboda gane ku yanzu ta kai makiyan kuma suna shiga group group naku, ko ba kwa gane ba. Posting ɗaya zan gani na maki, wallahi zan gane. Ba kwa ganewa. Saboda haka me fa'idan ma wannan? Ku bar wannan. Ku tsaya ku yi ibada, ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi ibada, ku yi sana'a. Wannan waya kawai ka kira dan buƙata, a kira ka ka amsa. Amma maganan wani danne danne a cikin ta, ka batta kawai, ba yanzu ba ne. Shekarun ka yanzu na ƙoƙari ne. Ka bari ka samu abin da za ka samu, sai ka ci gaba da wannan. In ba haka ba, sai shekarun ka ya ƙare ba kai komai ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.